Babi na 25. Da kai nake, meye alaƙarka da matata? Faruk banza ya yi tamkar bai ji sa ba, don bai ga alamar hankali a tare da shi ba. Ya miƙa mata take away tare da jakar souvenir ya ce, "Sai da safe." Ya juya da zummar shiga mota. Bilal ya hasala ya ce, "Baka ji ina ma magana?" Faruk wani murmushi ya don a ganinsa ya wuce ajin tsayawa sa'insa da shi. Bilal ya sake tsayawa a gaban shi ya daki bayan motar ya ce, "Don kana hawa wannan motar sai kake ganin kanka ɗaya da ni? Ko a ido na girme ka balle ka min maganar banza. Sannan dole ka sanar da ni inda ka kai Mundo." Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Kusa da shi ta je ta ce, "Yaya Bilal, don Allah ka yi haƙuri, yayan 'yan biyu ne. In ma 'yan 10 ne bai dame ni ba. Me yake tsayawa kusa da ke? Kuma ina tambayar shi inda ya kai ki yana raina min wayo? To kai bari ka ji. Wannan nan da sati ɗaya aurena da ita. Sai na ga ƙarshen iskancinku. Kun ga yarinya da abubuwa kuna son latse ta." Cike da mamaki Faruk ke kallon sa yana ƙara shaida tabbas da motsi a kansa. Bilal fuska a ɗaure ya juya kan Mundo da cewa, "Wuce ciki." Mundo ta kasa gane abin da kunnenta suka jiye mata. Faruk kallon mamaki yake masa, wanda ya nuna shi da yatsa tare da juyawa ya bi bayan Mundo. Suna shiga ya sha gabanta ya ce, "Ina ya je da ke?" Kanta na ƙasa ta ce, "Gidan biki muka je na yayansu." "Kayan jikinki da kwalliyar nan waye ya yi miki?" "Ummi ce ta biya aka mana har ɗinkin." Shiru yayi yana girgiza ƙafa kafin ya matso kusa da ita yana magana cikin raɗa. "Kin tabbatar ba wanda ya taɓa ki? Ba wanda ya ɗan taɓa jikinki?" Ido ta zaro tare da yin baya ta ce, "Yaya Bilal, kai ne ka. Ni ai daban wani nake nufi." Cike da tsoro take girgiza mai kanta. Ajiyar zuciya ya ce, "Kwalliyar ta yi miki kyau. Dole na kai ki a yi miki ki sa English wears. Na ga yadda za ki fito." Bata gane mai yake nufi ba balle ta san abin da za ta ce mai. Ita dai ciki kawai take son shiga. Tana shiga kai tsaye ban ɗaki ta nufa ta wanke fuska tare da yin alwala ta gabatar da sallah. Salame ta sake ɗaukar cinyar kaza ta kai bakinta ta ce, "Malam, abincin gidan biki dai sai sake ƙawata shi ake yi. Ka ji daɗi zaƙwai." Kunun ayar ya kurɓa ya ce, "Rahina wai har yau bata dawo ba? Yanzu Salama haka za mu ci gaba da barinta?" Lashe hannu ta yi ta ce, "Ta dawo fa, gidan ƙawarta ta tsaya, sai gobe za ta dawo. Wannan karon a sa'a ma ta je biki, don ta ce min ta dawo da saƙo mai tsoka." Takaici ne ya kama shi ya shiru, da sauri ta ce, "Yanzu dai ba wannan ba, goben za a je Jiji a ji maganar auren nasu? Ka san da zafi-zafi ake dukan icce, ga shi suna hutun makaranta, ka ga kafin su koma an kammala." Shiru ya kafin ya ce, "Zan je goben, amma fa kar ki sa rai." "A'a, ai tare za mu je, ni ma na gaida Maccido da jikinsa, ka ga Danejo ma za ta fi jin daɗi in muka je tare." Ya kalle ta a cike da zargi. Kai ta kauda tana shafa saman hannunta tana cewa, "Wannan kallon fa, kai dai duk abin da na yi sai ka zarge ni. Wani sa'in shi ya sa ko zan yi abin kirki nake shakkar yi." Amma a ranta sai cewa ta yi, idona idan abin da aka ɓoye dole in tattaro dukiyata. Cikin baccinsa ya ji ana sa mai hannu a ƙasan cinyoyinsa. Murmushi ya fusgo ta ya ce, "Wato ba ki da kunya ko?" Kanta ta sa a saman wuyansa ta sambata cike da ƙauna ta ce, "Babe, I love you." Ido ta buɗe a hankali. Tana jin tsaki na ganin mafarki ne take. Sai dai mafarkinta ya kusa zama gaskiya. Daga gobe ne ko ma menene za ta yi shi a zahirance. Rigingine ta tana hango irin mugun soyayyar da ta tanadar musu. Gidan su Ummi kamar ba biki ake ba. Iya su kaɗai ne, babu kowa. Babu dangin Ummi ko ɗaya balle na mahaifinsu, wanda gaba ɗaya sun tare gidan Alhaji Hussaini, babu wanda ya leƙo nan. Faruk yana shiga ya wuce ɗakin Ummi. Tana zaune tana tasbihi, ko da yaushe cikin ibada take. Ko aiki take bakinta na ambaton Allah, wanda hakan ya sa ko da yaushe take ganin haske a rayuwarta. Zama ya a ƙasan kafet kusa da ita ya ce, "Ummi, wai me yasa baki ji kamu ba? Sai maganganu suke." Murmushi ta yi ta ce, "To Faruk, in sun yi ma za su gaji su daina. Menene zai ɓata min rai? Ummi, yarinyar nan aurenta za a yi ne?" Cike da mamaki ta ce, "Wacce kenan?" "Mundo. Yanzu na je ajiye ta wani da take cewa Bilal ya ce aurenta zai yi wai nan da sati ɗaya." Yanayin Ummi ne ya canza. Mamaki ya rufe ta ta ce, "Amma nan da sati kamar auren kaza? Dan dai ita kan ban ji ta yi maganar ba. In har auren ne ai ko su Ilham za ta faɗa mawa ko?"
Kai ya jinjina sannan ya ce, "Guy guy ɗin ma da alama shaye-shaye yake, don yanayin maganarsa kaɗai za ka san da matsala." Shiru Ummi ta yi jikinta na yin sanyi. Har ya tashi ya fita ɗakin ba ta ce komai ba.
Washegari Salama da Jauro tun safe suka ɗau hanya, ƙarfe 6. Ya so sanar da Mundo amma ya fasa gudun kar ta ce sai ta je, ga shi baccin gajiya take. Gida sam ba tarbiyya ba tunani. Haka suka fita suka bar Mundo a ɗan ɗakinta tana bacci. Bilal ma na bacci suka fita. Bacci take sosai don jiya sun sha hidima sosai da gajiya. Ba ta san ya aka yi ba jikinta yanzu yake nuna mata gajiya. Bayan da ko kaɗan aiki ba ya gajiyar da ita, wanda dare da rana cikin yinsa take. Miƙa ta yi tare da bubbuga kafaɗarta ta fito daga ɗakin tana cewa, gidan shiru kamar ba kowa. Mamaki ne ya kama ta. Ganin Rahina a ɗaki tana bacci ko yaushe ta dawo? Hakan ya sa ta lallaɓa ta yi brush ta fito. Har lokacin gidan shiru. Kicin ta shiga don Jauro ya nuna mata yadda ake dafa tea. Tana dafawa ta ji hannun mutum a ƙugunta. Cike da tsoro ta matsa, wanda saura kaɗan ruwan zafin ya kware a jikinta. A take jikinta ya hau rawa. Ya shafi gefen fuskarta ya ce, "Mundo, ki saki jikinki kin ji. Su Hajiya Umma sun je su tambayo aurenmu." Saurin ja baya ta tana kallonsa da tsoro. Idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Gira ya ɗaga mata yana sake matso ta sosai.
So yake ya ɗan taɓa ta sosai, amma bai son abin da zai sa ta ƙi yarda ta aure shi. Hakan ya sa ya juya ya fita. Mundo jiki ba ƙwari ta kashe gas ɗin ta fito. Ba ta jin za ta iya shan shayin. Hijab ta sa kawai ta fito tana yawo a layin. Sai da ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi sannan ta nufi gidan su Arab. Yau ne dinner. Amarya uwar zumuɗi tun rana suka kira mai kwalliya har gida wai. Wai ita ta fi ƙarfin ta je gun kwalliya yanzu tana matar Arab. Ƙawayenta su 10 haka ta ce a musu za ta biya gaba ɗaya. Akwai wani gidan shi a Hotoro GRA da Alhaji Hussaini ya so kwanakin baya ya yi aure ya sa amaryarsa a nan. Sai dai fit su Momi suka tada bori ita da Minal har ya haƙura. Wannan kiran shi ne kira na 10 da ta yi masa bai ɗauka ba. Idanu ya rintse tare da maida wayar ya kifa ta ya ci gaba da aikinsa. Sake kira ta ga shi ba ya son sa waya a silent gaba ɗaya saboda Ummi ta hana shi. Sai ta ce in wani kiran gaggawan ya tashi kuma wayar shi na silent fa. Cike da ƙunar rai ya ɗauka. Cikin salo da yanga ta ce, "Babe." Sake maimaita sunan ya cike da mamakin. "What?" Ta kalli friend ɗinta da suka kama haɓa suna mamaki da kishin rayuwar da za ta shiga. Ta sake kashe murya ta ce, "Yaushe za ka zo? Ko ki buɗe murya ko na kashe wayata." Ta san halin shi sarai, hakan ya sa ta kalle su ta ɗan ƙifta musu ido ta ce, "Sirri, kun san tsakanin ango da amarya, bari na shiga ciki." Ɗaki ta shiga da sauri ta wuce toilet ta kulle ta ce, "Ya Arab." Tsaki yayi ya ce, "Aiki nake. Ki faɗi abin da kawai za ki faɗa. Please, yaushe za ka zo mu wuce?" Agogo ya kalla ya ce, "I, zan fito ba jimawa na wuce gida. So ban gane wucewar da zan yi ba." Baki ta ɗan buɗe ta ce, "Dinner ɗin ni kaɗai za ni? Then?" "Ya Arab, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi Ummi ta ce a sa kujerarka. Sannan ɗinkina na gun Momi, don Allah ka amso ka taho min da shi." Zai sake cewa ba zai je ba ya tuna roƙon shi da Ummi ta yi akan kar ya jawo abin da zai tada husuma da bikin nan. Lemun tsamin shi ya kurɓa kawai ya ce, "Ok," ya kashe wayar. Saman goshinsa ya ɗan shafa. Sannan ya rufe system ɗin cikin ƙunar rai. Tsalle ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Yau ƙawayena za su raina kansu in sun gan shi." Gidan su Minal ya wuce kai tsaye ya tsaya a waje yana tunanin yacce zai yi a kawo mai kayan, don yadda gidan nan yake a cike tabbas ba abin da zai shiga da shi ciki. Waya ya ɗauka ya yi mata text ya ce, "Ki ce a aiko da kayan." Da sauri ta kira Momi ta sanar da ita yana waje a aika mai da kaya. Ɗauko kayan ta ta kalli Batul wacce ke zaune tana harhaɗa rai, don da ƙyar ta zo gidan, shi ma don mamanta ta ce ta zo, ta ga da me da me suka samu. "Batul, yi maza ki miƙa wa Arab kayan nan yana waje." Amsa ta ta fita waje tana ƙunƙuni. "Ko kunya ba kwa ji ku yi kicin-kicin ku zuga mamana ku zagaya ku canza magana." Glass ta yi knocking ya buɗe ta zura kayan ciki ta ce, "Ya Arab, sam ba ka da zumunci." Kallon ta ya alamar bai gane wace ce ba. Ido ta ɗan ware ta ce, "Batul ce."
Kansa ya ɗauke ya ce, "Ok." Yana kunna motar. Bai tsaya jin wani abu ba ya ja. Ya bar ta tsaye cikin takaici. Haka ta juya ta koma ciki rai ba daɗi. Gida ya wuce, Faruk yake so ya ba kayan ya kai mata. Ta raina shi na cewa ya karɓi kaya ya kai mata. Ummi ta sa aka kira mata Mundo. Bayan sun yi kwalliya ta ce ta rufe ƙofar ta zo ta zauna. Shiru na wasu daƙiƙai ya ratsa ɗakin. Kafin Ummi cike da natsuwa da kulawa ta ce, "Da gaske aure za a yi miki, Mundo?" A take hawaye suka zubo mata tamkar mai jiran abin kuka. Nan ta girgiza kai. Kuka take sosai wanda ya tada hankalin Ummi. "Munɗo, menene? Ki sanar da ni damuwarki, kin ji?" Kai ta girgiza tana share ƙwallarta ta ce, "Ba komai, Ummi." Wani mugun tausayinta ya sake shigar Ummi, ba tare da ta ji dalilin kukan ba. Amma tabbas ta san yarinyar na cikin damuwa, wanda a duk sanda ta ganta take tuna mata wasu lokuta na baya. Kallon Munɗo ta yi yacce ta sunkuyar da kai ƙasa tana zubar da hawaye. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Amma auren kina so ne? Don na ji ko su Ilham ba su sani ba. Ga mahaifinki kin ce ba shi da lafiya." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ummi, aradu ba ni son shi. Sannan sai ya yi ta." Kasa ƙarasawa ta yi kawai ta fara matsawa cikin tafin hannunta da ƙarfi. "Taɓa ki yake?" Idanu ta ɗago ta ɗaga kai a hankali sannan ta maida shi ƙasa. Hankalin Ummi ne ya tashi, cike da tsoro ta ce, "Kuma shaye-shaye yake?" Nan ma ta ɗaga kai. Salati Ummi ta fara a ranta. Garin yaya Jauro yake neman lalata rayuwar marainiya don yana yaronsa? Bayan nan ya ce mata burin shi ya inganta rayuwarta. Don kar ta nuna mata damuwa ta ce, "Kafin ku wuce leƙa in kawunki na nan ki ce ina son magana da shi." Miƙewa ta yi tana cewa, "Ban san ko sun dawo ba don sanda na tashi daga ni sai Yaya Bilali da Rahina ne a gidan." Ummi hankalinta ya sake tashi. Kenan barin yarinya suke da shi kaɗai a gida? Munɗo tashi ta yi ta fito ta nufi gida don in dai fasa auren za a yi gara ta je yanzu. Leƙawa ta yi ɗakinsu ta ce, "Ikram, kafin a gama miki kwalliya bari na je na dawo." Ilham ta ce, "Ki yi sauri don Allah." Munɗo ta ce, "To." Tana ficewa cikin hanzari. Yana ƙoƙarin sauka daga mota ya hango ta amma ita sam bata gan shi ba. Sai faman sauri da take. Tafiya kamar ba mace ba, sam ba natsuwa. Ya faɗa yana fitowa daga mota ya yi part ɗin shi. Wanka ya fara yi ya sa kaya wanda Ummi ta ba shi jiya. Shadda ce fara mai masifar tsada. Ko daga ido ka san tsadadda ce. Aikin shaddar shi ma an yi wani salo kana gani ka san sai masu hannu da shuni. Arab ya fito a angon shi. Hula ya sa a kan kwantaccen sumar gashin kansa. Ya ɗaura designer agogonsa, wanda ya dace da farar fatar hannunsa, ya sake haska shi. Duk yana wannan shirin ne saboda farin cikin Ummi. Ya fesa turarukansa masu ƙamshi da tsada. Wayarsa ya kalla wanda kiran Minal ya fi a ƙirga. Fitowa ya nufi cikin gida gun Ummi ya nuna mata ya yi abin da ta umarce shi da shi. Sannan ya wuce. Ya kai hannu zai buɗe ƙofa ya ji Faruk na cewa, "Ummi, Allah abin da mutanen nan suke ya ishe mu, haba don Allah. Kin yi jere ba su ko yi godiya ba, sai ma ce miki suka yi ai dama ke ya kamata ki yi dole. Sannan yanzu don wulaƙanci ƙanwar mamarta ta kira waya ta ce wai za ta turo list ɗin abubuwan da ta ga ba a sa ba. Sannan wai ma ba su ji kunyar cewa a canza ɗakin Yaya Arab ya dawo na Minal ba, shi ya koma can. Wai Ummi, auren nan dole ne? Allah ni sai na faɗa wa Yaya Arab." Hannunsa ya zare daga jikin ƙofar ya sa a aljihun jikinsa. Kawai ya juya ya bar gun. Ɗakinsa ya koma ya zauna bakin gado. Ya ɗauki robar lemonsa da ke bedside drawer ya kafa kai. Bai ajiye ba sai da ya shanye duka. Ko tsamin ba ya ji. Pen ɗin hannunsa ya shiga jujjuyawa da yatsunsa biyu. Zuciyarsa ta harzuƙa sosai, wanda yake jin tamkar ya same su ya ce ya fasa auren. Ba zai iya jure a wulaƙanta masa mahaifiyarsa ko a nuna mata iyakarta ba, zai iya ɗaukar mataki a kan ko waye. Ummi ta kalli Faruk ta ce, "Ku zama masu haƙuri da bin komai a hankali. Daga an yi auren ba shi kenan ba, tunda ita tana son mijinta." Faruk takaici ya sake kama shi ya ce, "Ummi, Allah abin ya isa haka. Ni kam ko za ka fara kai Ikram da Ilham sai ka dawo ka ɗau Munɗo lokacin ta shirya. Don kar a samu matsala irin ta jiya da suka yi ta cewa an san securities ɗin daga nan ne Amma ba wanda ya zo da wuri. Sannan wai abubuwa da yawa babu, kuma ba wanda ke kusa da za su tambaya. Takaici ne ya sake rufe shi ya ce, sai su su yi ko ba 'yarsu ke auren ba. Kallonsa ta yi, hakan ya sa shi yin shiru, tare da miƙewa ya ce, in an gama yi mata ta shirya don ina dawowa zan kai ta. Kai ta ɗaga, ba wannan ba ne kaɗai dalilin da ya sa take so su bar gidan. Ba ta so Jauro ya zo su san abin da ake ciki. Munɗa kam ba ta tarar da kowa a gidan ba. Haka ta fito ta biyo hanya tana mamaki ko ina suka je. Sai ka ce a riga da kowa yake fita sanda ya so. Ta ga gidan su Ikram ba a haka. Tana shigowa shi kuma ya shiga mota kenan. Kallon kayan Minal ya yi da ke gefen motar shi. Sam ya manta da ɗazu ya shiga da su, wanda ganinsu ya tado masa ɓacin rai. Zuciyarsa na harzuƙa. Tada motar ya yi ya ja ta da ƙarfi. Munɗa ganin mota ta taho da ƙarfi ya sa ta matsa da sauri, ga shi ba gurin ɓuya, don a farfajiyar gidan take tsakiya. Sai da ya zo kusa da ita ya tsaya. Hakan ya sa ta daburce. Nan ya buɗe gilas ɗin mota ya cilla mata jakar kayan ya ce, ki kai wa Ummi. Ba tare da ya kalle ta ba ya sake fusgar motar da ƙarfi. Ta bi bayan motar da kallo har lokacin gabanta faɗuwa yake. Yanayin yacce ya yi maganar da sauri, da tsabar tsoronsa da take ya sa sam ba ta ji mai ya ce sosai ba. Ya ji kamar ya ce, Ummi, kamar kuma take it Ummi. Ita dai ko ma meye ta gane ba ta yi in ji Ummi. Ɗaukar kayan ta yi ta ce, kayan da Ummi ta ɗinka min ne? To me ya kai shi hannun shi? Kai ta girgiza ta ce, ƙila ko Ilham ce. Ciki ta shiga ta sanar da Ummi ta je ba sa gidan, sannan ta gode sosai da kayan da ta ba ta. Ummi ta ce, yi maza ki shirya, Faruk yanzu zai dawo ya kai ki.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari tumbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.